Cike da farin ciki Hajiya ta zo ta zauna a gefena, ta ɗora hannunta a kafaɗana, yayin da ni kuma na ɗora hannuna a kan ƙirjinta, na taɓa abubuwan nan masu laushi wato nonuwanta. Yadda nake murza mata kan nonon, nake lailaya mata su. Hakan ne yake sa ta shiga cikin yanayin farin ciki da annashuwa sosai. Na miƙa hannuna na soka shi cikin zaninta, na shafo gashin maran, sannan na zarce da hannuna har bakin ƙofar durin. Sai na ji ɗan tsakanta ya leƙo, na shafa kawai na kama ɗan tsakan ina murza shi, na kama ɗan tsakan sai murza mata shi nake yi. Ai wani kukan daɗi take ta yi, sai wani kukan daɗi take yi. Ta ce, "Haba sweetie na, masoyi, wayyo Allah na shiga uku." Ba abin da take yi sai sambatu na daɗi. Ni kuma ganin haka ya sa na sa bakina a kan nonon na fara tsotse mata su. Ina wasa da ɗan tsakan. Ai ba ƙaramin tashin hankali da ruɗi ta shiga ba, saboda ba za ta iya tuna lokacin da aka yi mata wasa da ɗan tsakanta da kuma kan nononta ake sha mata nono ba. Sai gashi yanzu ni na tuno mata da lokacin da take da ƙuruciya. Yanzu ɗin ma ba wani tsufa ta yi ba, amma dai an daɗe ba a yi mata irin haka ba. Haka na cire mata kayan, na yi mata zigidar. Bayan da na yi mata zigidar ne, sannan na ɗauke ta, na shimfiɗa ta a kan kafet ɗin da yake tsakiyar falon. Jela ta kuwa saboda tsabar miƙewa, dama gajeren wando na sa irin na 'yan bal ɗin nan. Sai leƙowa take ta ƙafar wandon saboda gata da tsawo ga kauri ga girma. Haka na fito da ita na saita kanta daidai ƙofar durin. Sai ka ji suruf ta shige da na buga ma Hajiya wani gwatso. Sai da ta yi wani ƙara, wani kuka ta yi kukan daɗi wanda idan ka ji kukan kaɗai ya isa ya sa ka sha'awarka ta motsa. Ai hakan dingi gabza mata ita, na dingi gabza ma Hajiya bura da ƙarfin gaske nake buga mata gwatso. Gwatso nake buga ma Hajiya. Ihu da kukan daɗi take sai sambatu take can kuwa da na yi mata wani gwatso mai ƙarfin gaske na soka mata bura da ƙarfi. Sai da ta ji buran ya wuce kamar zai shiga cikin cikinta, ai kuwa sai ta feso ruwa shwa. Durin nan nata ya feso ruwa, na zaro buran. Ta ce, "Mayar mana, mayar mana, wayyo mayar da ita ciki," ta faɗa. Da ƙarfi na ƙara soka mata buran, na buga mata wani gwatso. Ta rungume ni ta wani kukan daɗi. Ta rungume ni da ƙarfi sannan ni ma na kwanta a kanta. Na ci gaba da mata gwatso. Ba ƙaƙƙautawa ina mata gwatso, idan na buga mata gwatso sai nonuwanta sun yi wani girgiza. Kuma dama ga ƙirjina a kan nononta sai sun yi wani girgiza. Haka na dinga soka mata bura da ƙarfin gaske can kuwa ni ma sai ga ruwan nan sun fito shwa daga kan burana sun cike mata durin nan nata. Ta ƙara kawowa gaba ɗaya wurin yayi baje-baje da ruwan duri. Sannan muka rungume juna ni da Hajiya. Muna hutawa a hankali a hankali. Muna kallon juna, ita kuwa sai wani murmushi take yi. Duk goshinta yayi gumi saboda daɗi da wahalan da na bata a ta.